إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 10 ga watan 1, 2025, 10 ga watan Rajab 1446. Za mu tashi darasi na 53, babu la yustashfa'u billahi ala khalqi. Babin da ya ce ba a neman alfarmar Allah akan wani, sai dai a nemi alfarmar Allah akan wani, ba a neman alfarmar wani akan Allah. Tunda abun biyu ne, ka ce wane roƙa min Allah, kaga ya nuna kenan shi ne a ƙasa, Allah a sama. Amma an ka ce Allah roƙa min wane, ko Allah shigar da ni wurin wane, to ka dawo da Allah ƙasa, ka mai da wancan sama. To shine kuma wanda ba a yi. Za mu ji abubuwa guda biyu mutumin ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da ɗaya, ya rushe ɗaya. Ka ce Allah, ka ce ina roƙon Allah ka sa manzon Allah ya cece ni. Kaga wannan ai abu ne mai kyau, ka roƙi Allah ya sa ka cikin ceton Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda wannan sahabi ya gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ud'ullaha an yaj'alani minhu, ka roƙa min Allah ya sa ni cikin waɗanda za su wuce bila hisabin wala iqabi. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce anta minhum, kana ciki. An Jubair bin Mut'im qal jaa arabi ila annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutumin ƙauye, in an ce arabi wasu kan ƙara da balaraban ƙauye, mazaunin ƙauye kawai sunansa arabi, sawa'un balarabe ne ko ba balarabe ba ne, in dai kana zaune a ƙauye to sunanka arabi. Shi yasa da zaman ƙauye da zaman birni iyawa ne, amma in ka gauraya su, ka sirka su, ka cuɗanya su, to ka fi gogewa. Akwai abubuwan da ba a koyan su sai a ƙauye, akwai abubuwan da ba a koyan su sai a birni. Girman birni zalla sai ka ga tawaya tare da shi, girman ƙauye zalla sai ka ga tawaya tare da shi. Wanda ya tashi a ƙauye zai saba da fasaha da jarumta da sanin ƙwari, da sanin itatuwa, da sanin shukoki da bishiyoyi da juriya. Wanda ya zauna a birni kuma zai waye, zai iya wayo, zai yi basira, zai yi hikima, zai yi hankali. To idan ka cuɗanya su, shi yasa kuka ga Laraba suke kai 'ya'yansu ƙauye shayarwa domin su sha tataccen nono, su koyi fasaha, su koyi jarumta, su sayi mu kalmomi masu nauyi, su koyi jarumta. To kuma ka bashi in ya ci gaba kuma iya abin da ya sani kenan, iya bishiyoyin nan, to kuma ba zai waye ba. Amma in ka shigo birni, a nan ne za ka haɗu da mutane kala-kala, wani ya maka wayo, wani ka yi masa wayo, wani ya fi ka, wani ka fi shi.
Wani ya daki hancinka, wani ka daki hancinsa, da haka sai ka goge. Kuma za ka yi ta jin culture iri-iri, kalolin ƙabilu sun shigo, al'umma sun shigo, sun cakuɗa, kowa da fasaharsa da dabararsa. To saboda yawan jama'a da yawan mu'amala da yawan hulɗa da yawan cuɗanyi juna, nan da nan sai ka ga mutum ya waye sosai. Shi yasa za ka ga duk mutumin ƙauyen da ya shigo birni sai ya fi ɗan birnin da yake a ƙauye a birni kaɗai. Haka duk mutumin birnin da ya koma ƙauye sai ya wa mutanen ƙauyen wayo, saboda ya zo da wayansa. Wanda ya zauna a birni kaɗai akwai abin da ba shi da shi, wanda ya zauna a ƙauye kaɗai akwai abin da ba shi da shi. Shi yasa ake son a gauraya birnantaka da ƙauyantaka. Kuma ka duba ai ko manyan 'yan kasuwanmu da manyan attajiranmu da manyan masananmu, duk za ka ga cewa kowa yana biyarin da wani ƙauye. Amma kai ɗan birni zalla, sai dai ka ci ado ka sha bula ka zo gindin tebur ka zauna. Gani in birni ya birni fa baka da sana'a, sai dai ka zama ɗan maula kawai. Ka iya karin hula amma ba ko sisi a jihunka. To saboda haka shine a arabi ilan nabi ya zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi kalma ce da aka ciro ta daga ɗayan biyu, imma minan naba'u aw minan nabwati. Annabwa almakanul murtafi, annaba'u alkhabarul azim. To annabi ya haɗa biyun, an ciro kalma annabi daga ɗaukaka, an ciro ta daga labari. Kenan maɗaukaki mai ba da labarin abin da Allah ya ce ba da labari shine annabi. Faƙala sai ya ce, ya Rasulallah, ya Rasulallah, ya manzon Allah. An raba manzon zuwa gawa idafatu tashrif. In aka ce kai na Allah ne, to an baka daraja. To an ce manzon Allah, an san aikin manzo baya yiwa sai da rukuni huɗu. Al-mursil, wa ya aiko shi? Al-mursal ilai, zuwa gawa aka aiko shi? Ar-risala, da me aka aiko shi? Al-mursal, sai kuma shi da aka aiko. Su da aka ce Rasulullah, Rasulallah, wa ya aiko shi kenan? Allah. Da me? Da Alkur'ani da sunna da musulunci. Zuwa gawa? Zuwa ga mutane da aljannu. To an samu al-mursil, ar-risala, al-mursal ilai da kuma al-mursal ilaihi, al-mursil, al-mursal, ar-risala. Arsala yursilu irsal, mursil ismu fa'il, mursal ismu fa'ul, ar-risala masdar, al-irsal aikan, al-mursal ilaihim al-insu wal jin. Ice nuhikatil anfusu, rayuka ta mutu, ana ta mutuwa, shine ma'anar nuhika din, ko an sha wahala ko ana jin jiki ya Rasulallah. Nuhikatil anfusu kenan, rayuka na jin jiki. Wa ja'al iyalu, sannan kuma ana jin yunwa, irin halin da muke ciki yanzu kenan, ana jin jiki, ana iyalai na jin yunwa. Wa halakatil amwalu, sannan dukiyarmu ta halaka, wanda yake kasuwanci jarin ya halaka, mai kiwo na awaki da raƙuma da shanu da tumaki sun halaka. Fastasqila na rabbaka, ka roƙa mana Allah yi mana ruwa. Fa inna nastashfi'u billahi alayka wa bika ala Allah. Muna neman ka shigar da mu wurin Allah, ko muna neman Allah ya shigar da mu gurinka. Kaga inda mutumin ya kuskure kenan. Shi Allah sai dai kai ka nemi shiga gurinsa, amma shi ba za a ce kuma shi ya shigar da kai wajen wani ba, don kaka ka mai da Allah ƙasa kenan, shi ake shigarwa wajen wani. Shi ne alaika ɗin da kuma bika alallah. Shi za ku ga annabi sallallahu alaihi wasallam abe masa inkarin da ya ce inna lam yunkir alai inna bika alallah. Bika alallah ba kuskure ba ne, amma nishi to billahi alaika shine kuskure. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam subhanallah subhanallah. Dama annabi alaihi salatu wassalam yana kiyaye abu uku. Duk abin da yunqisu tauhida au yanqudu tauhida au yuzulu tauhida, to annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa da shi.
Duk abin da zai tauye tauhidi, ko abin da zai warware tauhidi, ko abin da zai gusar da tauhidi, ko aiki ko faɗa ko itikadi, aikin annabawa ne su gyara wa mutane. Ba za su bakka kai shirka ba, don mafi munin laifi a duniya shine shirka. To annabi ba zai baka kai shirka ba. Fama zala yusabbihu, annabi bai gushe ba yana ta subhanallah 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 saboda nauyin waccan kalma, hatta urifa zalika fi wujuhi ashabihi, har sai da aka gane haka a fuskar sahabbansa, sai abin ya masa ciwo wannan kalma da aka sun maƙala nabi wai haka ya ce kai conka kai co kai co kai co, a tadari mallah, ka san ko waye Allah? Ka san waye Allah? Inna sha'anallahi a'zamu min zalika. Al'amarin Allah ya fi ƙarfin a ce Allah ya shigar da kai gurin wani, sai dai kai a shigar da kai gurin Allah. Innahu la yustashfa'u billahi ala ahadin min khalqi. Ba a neman shigar da Allah akan wani daga cikin halittarsa, sai dai mu mu ce a shigar da mu wurin Allah, ba Allah ya shigar da kai wurin wani ba. Sai dai a nemi alfarma a gurin Allah, ba wani ya nema maka alfarma a wajen wani ba. Tunda Allah shine mai alfarmar gaba ɗaya, ko qul lillahi shafa'atu jami'a. Allah shine mai alfarmar gaba ɗaya, sai dai kai a nema maka alfarma a gurin Allah, amma shi Allah ba zai nema maka alfarma a gurin wani ba, dan ba wani wanda ya isa Allah kuma ya nema alfarma a gurinsa, sai dai Allah shi ɗin a nema alfarma a gurinsa subhanahu wataala. Wa zakara alhaditha rawahu Abu Dawud, sai dai sun ce isnadin sa da'ifi ne a cikin Sunan Abi Dawud, shine mai lamba ta 4726, kuma yana cin Sahihul Jami' mai lamba ta 6137. Fi masail al'ula inkaru ala man qala, an yi inkari akan wanda ya ce nastashfi'u billahi alayka, alaikan shine dama ko. Athaniya tagayyuruhu, canzawa fuska annabi, tagayyuran irin canzawar da urifa aka fahimci haka fi wujuhi ashabihi, a fuskar sahabbansa, min hazihil kalima, daga wannan kalma. Athalisatu annahu lam yunkir alaihi qawluhu nastashfi'u bika ala Allah, bai masa inkarin ɗayan da ya ce muna neman ka shigar da mu gurin Allah, kai mana alfarma a gurin Allah, ka roƙa mana Allah, ka nema mana ceto a gurin Allah. Wannan annabi sallallahu alaihi wasallam bai kore ba, tunda Allah ake nema a gurinsa, ba shine Allah zai nema a gurin wani ba. Rabi'a at-tanbihu ala tafsir subhanallah, kenan abun mamaki da abun ban tsoro da abun takaici da sabo ma an yi zaka iya subhanallah subhanallah, ma'ana kana tsarkake Allah daga wannan kalma ko wauta ko katobara da aka jingina masa. Alkhamisatu anna almuslimina yas'alunahu alistisqa'a, mutane sukan zo wajen annabi alayhi salatu wassalam su roƙa, ya roƙa musu Allah ya ruwa. Wannan ya faru ta fuskoki da dama. Ko wanda ya shigo masallaci ya ce ya rasulullah, dabbobi sun mutu, gari ya bushe, kaza kaza. Annabi ya ɗaga ce Allahumma agisna. Dan Mas'ud ya ce babu hadari lokacin, amma yana faɗar haka sau uku sai hadari ya haɗe gari, aka dinga ruwa sai da aka yi mako guda. Sai ga wannan mutumin ya dawo, ko wani ya dawo irinsa, ya ce ya Rasulallah, ruwan kuma ya yi yawa, mu muka roƙi a yi kuma ya mana yawa, dan ruwa in yi yawa matsala ne, in yi kaɗan matsala ne. Sai ce to Allah a ɗauke ruwan nan a yi shi a daji, a yi shi a cikin bishiyoyi, alal akam wa zirafi wa budunil audiyati. Sai kuma ruwan ya ɗauke. Sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma lokacin da ya fita ma ya sallar roƙon ruwan kuma. Wata ran ya addu'a kaɗai, wata ran ya sallah, wata ran ya haɗa sallah da addu'a. Duk yayi roƙon ruwa ta hanyoyi da dama, alaihi salatu wassalam. Wata ran kuma ruwan ma daga hannunsa ya fito. Lokacin da su 400,000 nan suka nemi ruwa, annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsoma hannunsa a cikin wata jaka ta ruwa wacce ake mangala da ake ɗoro taika-taika da ake ɗora ma alfadari ko jaki, ya tsoma hannunsa a ciki ya haka sai aka tari ruwan, sai da mutum 400,000 suka sha suka koshi. Sannan Ruwa ya dinga fitowa kamar irin ka balle bakin famfo ɗin nan, ko irin a ce mita famfo ta fashe ɗin nan, haka ruwa ya dinga fita yana tsattuwa, suka dinga tara. Yace wa matar, to ki an taɓa ruwanki kuwa? Ta leƙa ta ce wallahi ba taɓa ruwana ba. Yace to ku haɗa mata guziri. Aka haɗa mata guziri aka bata. Ta je garin su ce jama'a duk mai sanya musulunta ya je musulunta, na ga abun mamaki. Ta jawo garin gaba ɗaya suka musulunta saboda wannan matar. Babu ma ja fi himayatin nabi sallallahu alaihi wasallama himat tauhid wa saddihi durqa shirk. Babin abin da ya zo wajen kiyayewar annabi, ƙofar kiyayewar annabi ga tauhidi da kuma toshe duk wata kafa da shirka za ta shigo. Duk wata kafa da shirka za ta shigo, annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya toshe ta. Kad dai a haɗa Allah da abokin tarayya, kad dai a shiga haƙƙin Allah. An Abdullahi bin Shikhir qal in talaqtu fi wafd Bani Amir ila annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace na tafi a cikin tawaga karafka na Bani Amir zuwa ga annabi alaihi salatu wassalam, fa qulna anta sayyiduna, fa qala as-sayyidullah tabaraka wa ta'ala. Sai ce kai ne shugabanmu ya Rasulullah. Sai annabi ce shugaba shine Allah. Sai kuma ya ce ana sayyidu walad Adam. Kun ga kalmar sayyidu takan iya zuwa mutlaqa, takan iya zuwa muqayyada. Al-mutlaqa ash-shamila li jami'il khalq khalqan wa mulkan wa tadbiran, wannan haƙƙin Allah ne. Shugabanci na al'umma baki ɗaya ta hanyar shugabancin samar da su, da shugabancin halittarsu, da shugabancin mulkinsu, da shugabancin azurta su, da shugabancin kashe su, da shugabancin raya su, da shugabancin bukatarsu, da shugabancin renansu, na da ƙirƙirarsu daga babu. Wannan waye mai wannan shugabanci? Allah. Ma annabi sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu walad adam wala fakhr. Duk wani dan adam a cikin halittu ba wanda ya kai yan adam daraja. A cikin su kuma annaba sun fi daraja, su kuma manzanni sun ɗare su, su kuma 25 sun fi su, su kuma biyar sun fi su, su kuma biyu sun fi su, su kuma ɗaya ya fi su. Shi da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kaga da Allah ya halitta mutane ce walaqad karramna bani adam, an adam sai suka samu daraja. To a cikin su Allah sai ya zaɓi annaba 100,000 da 20,000 da 4,000, sai suka fi dukkan mutane. A cikin su aka ɗauki manzanni 313, sai suka fi dukkan annabawa. Cikin su aka ɗauki 25 da aka ambata alƙur'ani, sai suka fi rago da ba ambata ba. Sai kuma aka zare kuma guda biyar, annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin su kuma sai aka zaɓi biyu, Annabi Ibrahim da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A cikin biyu kuma sai aka zaɓi ɗaya. Zaka sai annabi sallallahu alaihi wasallam zama zaɓin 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 can can ƙarshe, alaihi salatu wassalam. To ya ce to ni ne sayyidu walad adam. In ka fita daga mutane dama ka zama wani abu daban. To ya ce to ni ne shugabansu. To sai sa an kace sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin da kake nufi annabi shi yafi kowa daraja a cikin halitta Allah, shi yafi kowa girma a cikin halitta Allah, shi yafi martaba a cikin halitta Allah baki ɗaya. In kuma kace as-sayyid, mai halitta, mai mallaka halitta, mai gudanar da halitta, wanda ya cancanci bauta, can kuma sayyid din kana nufin Allah. To kaga sai mutum ya bambance, kamar da Allah ta'ala ya siffanta annabi da bil mu'minina ra'ufur rahim, shi ma siffanta kansa da bil mu'minina ra'ufur rahim, wa kana bil mu'minina rahima. To ka san bambancin na Allah da bambancin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Qulna wa afdaluna fadlan wa a'zamuna dawlan. Suka ce kai ne mafi darajar mu daraja, kuma kai ne mafi girman mu a wadata. Faqala qulu bi qawlikum, ku faɗi maganarku, aw ba'd qawlikum, ko shashin maganarku. La yastajriyannakum ash-shaytanu, kada shaytan ya zo ya dinga fusgarku. Ka san daga buɗe wata ƙofar sai kuma ƙofa ta buɗe, sai kaga sabo ya shigo. Dan yanzu waɗanda irin saɓan da ake yi fa, wata kalmomin da take fita daga bakin wasu fa, ko daga bakin Fir'auna bata fita ba, ko Fir'auna bata fita ba.
Wanda zai daki ƙirji ya ce shi a gurinsa wane ne Allah, ya nuna wani mutum da mun san babansa, mun san babarsa, mun san ƙauyensu, mun san garinsu, mun san mahaifarsa, har da shekarunsa, har da ranar mutuwarsa, har da kabarinsa, kuma ka ce shi ne Allah, kabarin Allah. An san matarsa, to in shi Allah ne, babansa fa? Ko? Babansa ya zama, babarsa wannan hajjiyar ta zama wa ita kuma, babansa shi ya zama wa, kakansa fa, shi ma kakansa, malamin da ya koya masa karatu shi kuma ya sunansa. Man yahdillahu fa huwal muhtad. Muka ji mutum ya ce shi fa aljannan nan da wutan nan fa shi duk bai damu da ita ba. A ina aka saka malamin sa ne yake? In an ce in an sa shi aljanna ya ga malamin sa a wuta zai dawo ta. Zai dawo ta. Yanzu irin wannan saban ko a bakin Fir'auna kaji irinsa, ko Yahudu da Nasara sun yi irin wannan. To musifa ce kawai, Allah ya tsare mu, ya tsare mu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ji ana yabansa sai dakatar da su, ya ce kar ku je ku shige kuma iyaka, ku shiga haƙƙin Allah. Dama rigima duk gaba ɗaya abu biyu ne, in Allah ya tsare ka su, kamar yadda wani halitta Allah, ko kuma kamar da Allah mai siffa irin ta halitta. Wannan biyun su ne matsala. Ko ka ɗaga wani ka kai shi matsayin Allah, ko shi Allah ka sakko da shi cikin halitta, ko ka ɗaga wani ka mai da shi Allah, ko shi Allah ka dawo da shi kamar halitta. Shi ne abin da Yahudu da Nasara suka yi, Allah ya la'ance su, da suka ce Isa ɗan Allah ne, Uzairu ɗan Allah ne. Kaga sun mai da Allah halitta, tunda mai haihuwa ai halitta ne. Duk wanda zai haihu ya nuna yana da buƙata, ko? To shi kuma mutum yana da, duk mai buƙata ba Allah ba ne. Sai Allah ya ce wallahu al-ganiyu wa antumul fuqara, ya ce ganiyun anil alamin, kai duk ma bana buƙatar, dukka bana buƙatar, ba wani abu da yake buƙata a gurin ku. Ganiyun anil alamin wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil alamin. Dukkan ku Allah ya ce bana buƙatar komai a gurin ku. Wallahu al-gani wa huwa wallahu al-ganiyu zurra wa rabbukal ganiyu zurrahma. Wadatacce ne shi, isasshe ne. Wa huwa Razzaq, huwa zul quwwatil matin. To kaga ai Allah bai da wata buƙata da za a ce ya haihu ko an haife shi, duk bukatu ne waɗannan da na ƙasa da tawaya. Shi yasa su suka ce salisu salasa, laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa. To shi yasa Allah ya la'ance su. Wa an Anas anna nasan qalu ya Rasulullah ya khairana ya wabna khairina, ya alherin mu dan alherin, wannan gaskiya suka faɗa. Wa sayyidana wa ibn sayyidina, fa qala ya ayyuhan nas qulu bi qawlikum, ku faɗi maganarku wacce ta dace da shari'a, wala yastahwiyannakum ash-shaytan, kada shaydan ya rinjaye ku. Ana Muhammadun Abdullahi wa rasuluhu, ni Muhammadu sunana, kuma ni bawan Allah ne, ni manzon Allah ne. Waɗannan kalmomi guda uku ana raddi ne ga Yahudu da Nasara da masu aƙida irin tasu. Idan aka ce Abdullahi, toshe kafa ne na kada wani ya ce masa Allah ko ya ce masa ɗan Allah. A'a, Abdullahi ne. Da aka ce rasuluhu, toshe kafan wani kada ya rage masa darajar da Allah ya bashi. Ma'ana kada ka tauye shi daga darajar da Allah ya bashi, ka kuma ka kai shi matsayin Allah. Don duk wani matsayi da ɗan adam zai samu a duniya, matsayin Annabi Muhammad ya fi shi. Shi ne mai matsayin ƙarshe. To in baka gane wannan bodar ba, sai da ka tsallaka da shi, to sai dai ka kai shi matsayin Allah. Kuma da ka kai shi matsayin Allah, ka yi Allah biyu kenan. To masu cewa Allah uku ne, Allah ya litsi ne musu. Masu cewa Allah biyu ne, masu cewa Allah da yawa, sai dai ka ce inna ma ilahukum ilahun wahid wa ilahukum Ilahun wahid. Aj'al al-alihata ilahan wahidan inna hadha la shay'un ujab. Ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati, ba na son ku ɗaga ni fiye da matsayin da Allah ya ajiye ni, ni bawan Allah ne, ni manzon Allah ne, ni annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Allati anzalani Allah, wacce Allah ya saukar da ni. Rawahu an-Nasa'i bi sanadin jayyid fihi masail. Al-ula tahzirun nas min al-guluwi, an hana mutane guluwi. La tagalu fi dinikum ghayra al-haqq, wuce gona da iri. Iyyakum wal guluwa fa inna ma halaka man kana qablakum al-guluw. الثانية ما ينبغي أن يقول من قيل له أنت سيدنا. Abin da ya kamata wanda aka ce kai ne shugabanmu ya ce shugaba na me? In ka ce a'a, wanda ya kirkire mu ka ce a'a, wanda ya cancanci bauta ka ce a'a, wanda ya kage mu, mai rene mu, mai ci da mu, mai sha da mu ka ce a'a, ya dai shugabanku na kaza, eh, shugabanku na kaza. Wa alfa ya sayyidaha ladal bab. To ya sayyidaha ne. Muna islamiyya ana ya sayyidi, kaga ya sayyidin islamiyya ne, mun gane dama iya matsayinsa na islamiyya ne. Da ka fita islamiyya ya sayyidi ya gama aiki. الثالثة قوله لا يستجرينكم الشيطان, kada shaidan ya dinga angiza ku yana tura ku ku je ku wuce gona da iri. Ma annahum lan yaqulu illa alhaq, malai ce ba abin da suka faɗa sai gaskiya. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana toshe ƙofa ne kada a ƙara. Wani in ya ji an buɗe masa ƙofa yana yi yana yi sai kai gurin da, kamar da wata mawaƙiya ta zo tana waƙa tana waƙa, Annabi yana jin ta alaihi salatu wasalam, sai ta ce wa fina rasulullahi ya alau ma fi gadi, sai ce a tsaya, ce ci gaba da baitukan baya, cire wannan, cire wannan. Kaga gyara kenan, da kaji za a taɓa tauhidi to ka gyara. Arabi'a qawluhu ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati, kada ku ɗaga ni fiye da yadda nake. Babu qaulin lahi ta'ala wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su girmama Allah yadda ya kamata ba. Su waye? Wal ardu jami'an, domin ƙasa gabaki ɗayan ta qabdatuhu, dankar Allah ce, yawmal qiyamati, a ranar alkiyama. Was samawati, ita kuma sama, madawiyatun, aban nannadewa ce, biyaminihi, da damansa. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, wata'ala ya ɗaukaka, amma yushrikuna, gabarin shirka da suke masa. Suratu Zumar aya ta 67. Ali bin Mas'udin qal jaa habrun min al ahbari, wani katafaren malami daga malaman Yahudawa ya zo ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama faqala, ya zo wajen Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ya Muhammadu, inna najidu anna Allah yaj'alu samawati ala isba'in, mu mun samu a littafinmu ana cewa idan alkiyama ta tashi Allah zai ɗauki sammai gabaki ɗayanta ya ɗora ta akan yatsa ɗaya. Wal ardina ala isba'in, zai ɗauki ƙasa kaf ɗinta ya ɗora ta a yatsa ɗaya. Wa shajara ala isba'in, duk bishiyar duniyan nan tun daga farkon duniya har ƙarshen ta za a tattara bishiyar nan gaba ɗaya a ɗaure su a ɗora su akan yatsa ɗaya. Wal ma'a ala isba'in, duk tekun nan ruwan sama da ruwan ƙasa da na tudu da na kwari za a tattara ruwan gabaki ɗaya a ɗora shi akan yatsa ɗaya. Wathara, haka nan ƙasa ita kanta ƙasar cikin cikinta, wa ma ta tattara ala isba'in, za a ɗora shi akan ɗan yatsa ɗaya. Wasa'iral khalqi, duk kuma ragowar halittun gaba ɗaya ala isba'in, su ma za a ɗora su akan yatsa ɗaya. Fa ya ƙulu, bayan Allah ya yi wannan na nuna isa ɗin, sai ce anal maliku, ni ne mai mulki, ni ne mai mallaka. Kun san almaliku da almaliku me bambancin su? Almaliku da almaliku, qulillahumma malikal mulki tabarakallazi biyadihil mulku, malikal mulki biyadihil mulku, limanil mulkul yawm lillahi alwahidil qahhar, maliki yawmiddin, maliki yawmiddin, wa ma adraka ma yawmuddin, thumma ma adraka ma yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Yanzu Ai za a ce akwai shugaban ƙasa, duk kayan ƙasar nasa ne? Yawwa, mulki kenan ba mallaka ba. Shi yake mulkin Najeriya, amma Najeriyar ba kayansa ba ce. In ya taɓa filinka ma ka iya kashe ƙara kotu. Motocinmu da gidajenmu da kantinanmu da shagunanmu da makarantunmu da masallatanmu duk na shugaban ƙasa ne? Amma yana mulki ne, amma mallaka daban. Za ka iya samun mutum ya mallaka ba shi da mulki, ko yana da mulki ba shi da mallaka. Yanzu kayan jikinka ai mallakarka ne, da haka mulkinka ne ko mallakarka ce. Da haka ba za a zo wani kawai ya zo ya ce tunda shi ne shugaban local government ko shugaban jiha ko shugaban wanku ya ce tuɓe min rigar nan. Wani ya zama zalunci, saboda ba mulkinka da yake yi ba kuma yana nufin ya mallake ka ya kai ka kasuwa isiyar ba. To shi Allah duka biyun ya haɗa. Shi ne mai mulki, shi ne mai mallaka. To da mallaka da mulkin da Allah ya ara mana mu ɗan ji daɗi ɗan wani lokaci, to zai ƙwace abinsa gaba ɗaya. Shi ne a ranar alƙiyama ba mai mulki ba mai mallaka. Inna nahnu narisul arda wa man alaiha. Ƙasar da abin da ke cikinta Allah ya ce ni zan gaji a bata. Ka zubar da dukiya, ka zubar da gidajen, ka zubar duk gaba ɗaya. Kuma dama abin da ya fito daga ƙasa cikin ƙasa ake mai da shi. Shikenan. Sai a tattara mutum, minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Dama abin da ka mallaka ranka ne da gangar jikinka, ko ba naka ba ne. Allah ya ga maka rai daga ƙasa ne shi, in ka mutu a maiwa da ƙasa kayanta. Shi kuma rai daga sama aka yi shi, a cire shi a ajiye maka shi a sama. In za a hisabi a dawo maka da shi, domin rai kadai in ana dukansa baya jin zafi, ruhi kadai in ana dukansa baya jin zafi. In an haɗa ruhi da rai to shine sai raɗaɗin da rai ke ɗauka sai ya bawa fata. Shi sa mutum ya mutu don kayan shi zai ji zafi, to kuma ransa za ka iya yanyanka ransa. Soul ba wani abu ne ma'anawi ne, kaga ba ka iya ka ce bari mamari ransa ba. To in an ka haɗa su kuwa to shine rayuwa, rai da gangar jiki. To in Allah ya raba su to shine mutuwa. An cire rai, an cire gangar jiki. Ke da rai daga ina kike? Daga sama, koma sama. Kai gangar jiki daga ina kake? Ƙasa, koma ƙasa. To in za a yi hisabi sai a haɗa su. To shine mutum zai ɗanɗana kuɗar abin da ya aikata da ran nasa da gangar jikinsa. Ita wannan gangar jikin ita za a dawo da ita, ba wai sabuwa za a yi ba, ita ce za ta dawo. Sannan kuma rai ɗin shi ma shi ne zai dawo, sai su haɗu liyazuqul azab. Allah ya tsare mu. Anal maliku fadhika annabi sallallahu alaihi wasallama, sai abin ya ba annabi sallallahu alaihi wasallama dariya. Shi wannan yana ga wannan wani abu ne, to dan Allah ya haka. Hatta badanna wajizuhu, har sai da hakoransa na fiƙa suka bayyana. Tasdiqan liqaulil habri, yana gasgata wannan magana da ba a cikin Alkur'ani ta zo kai tsaye ba, ta zo a cikin wancan littafin, amma mu muna da irin ta Alkur'ani. Sun makara a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wa ma qadarullah haqqa qadarihi, ba su girmama Allah yadda ya cancanta a girmama Allah ba. Wal ardu jami'an, ita ƙasa baki ɗayanta, qabdatuhu yawmal qiyamati was samawati matawiyatun bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wa fi riwayatin lil Bukhari yaj'alu Allahu samawati ala isba'in, Allah zai ɗora duk ƙasa gaba ɗaya sammai bakwai akan ɗan yatsa, wal ma'a wathara, da ruwa da kuma ƙasa, ala isba'in, akan ɗan yatsa, wasa'iral khalqi ala isba'in, dukkan halittu kuma su ɗau ɗan yatsa ɗaya. Wannan na nuna isa ne kawai. Akhrajahu Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Wal Muslim an Ibn Umar marfu'an ya dawillahu samawati yawmal qiyama, Allah zai nannade sammai gaba ɗayanta. Summa ya'khuzuhunna biyadihi al-yumna, sannan Allah ta'ala ya danke su da hannunsa na dama, wakilta yadayhi yaminu, shi duk dama gare shi Allah. Summa yaqulu anal maliku anal jabbar, aina jabbaruna, ni ne mai mulki, ina masu cewa sun isa. Duk wani wanda ya isa a ranar zai faɗi. Shi yasa ai Allah baya son girman kai, baya son jiji da kai, baya son takama, baya son fankama, baya son hura hanci, baya son nuna isa. In ka kwantar da kai a gaban Allah to sai Allah ya ɗaukaka ka. In ka ɗagu kuma sai ya yiwo ƙasa da kai.
Shi yasa Ibnu Qayyim can ka gane kanka ba a samun shiga a gurin Allah sai bil hubbi wa zulli. Kana son sa kuma kana jin kai ba kowa ba ne. To sai Allah ya mai da kai kowa. Ainal mutakabbirun, ina masu girman kai, ina masu jiji da kai, babu, kowa ya faɗi, su ɗin banza. Summa ya ɗawil aradina, sannan Allah ya nannaɗe ƙasa as-saba'a duka bakwan. Summa ya akhuzuhunna bi shimalihi, sannan ya danƙe su da hagunsa. Shine wannan shaz ne ruwayan shagu. Summa yaqulu anal maliku ainal jabbaruna ainal mutakabbiruna, ni ne dai sarkin nan isasshe, ina masu jiji da kai, ina masu girman kai, ina wanda zai ce an rabbukum la'ala, so da ya ci ya koshi. Ba ne mutum illa ka khardalatin fiye da ahadikum. Warwiya an ibn Abbas qal as-samawati sab'u wal arduna sab'u fi kaffi Rahman illa ka khardalati fi yadi ahadikum. Ce kaga samman nan bakwai da har yanzu dan adam ya kasa gane me sammai bakwai, saboda babu ilimin. A cikin ilimin da Allah ya ba mutum babu ilimin, iya abin da yake gani kawai yake ganowa, amma baya ganin bakwai saboda babu ilimin bakwai. Allah bai ba dan adam ilimin bakwan gaba ɗaya ba. A cikin ɗayan ne ake ta yawo, ake ta ganin abubuwa gaba ɗaya, halittun da ko gurinsu ba za a iya zuwa ba, sai dai a hango su, a ƙaddara, a yi ƙarya, a yi gaskiya. Yawa kamar yanzu rana, duk lissafin da za ka wa rana daga nesa ne, to abin da baka je kusa da shi ba, ka taɓa shi ba, ya za ka yi masa hukunci? To duk abin da ya doshi rana narkewa yake yi. Gas ɗin da take ci, daga ina gas ɗin yake wanda baya ƙarewa? Girmanta da nauyinta, sai dai a ƙaddara cewa za ta kai ton, sai a ɗauko wasu kalmomi a ta zubawa a ce tsakaninmu da ita. Ai in kana son ka gane tsakaninka da abu, sai ka je daga jikin abin ka fara lissafi, ka sa tip daga jikinsa. To sai a ce maka kafin ka je jikin rana sai ka yi tafiyar kilomita miliyan 100 da miliyan 50. To waye je ya auno daga jikin ranar? Ko a ce mil miliyan 90 da ‘yan kai. Duk wannan abun fa shaci faɗi ne. Sannan ƙarfin nauyin zafin da ke cikin ƙwanduwarta ba wanda ya sai faɗi nauyin, ya faɗi nawa ne. Sannan wani irin gas take ci, bal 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 ɗin da take mai take ci, ba wanda ya je kusa da ita balle ya kana labarin. Abin da za ka shiga ko dai na ƙarfe ne, ko na roba ne, ko na wani abu ne, in dai ya kusa da ita za ta narke shi gaba ɗaya zama toka. Ko ba a san da tsakaninka saura nawa ne za ta mai da abin ya narke ba. Tun yaushe take ci, yaushe za ta tsaya, a ina take, waye riƙe ta, ta waye? Duk wannan lissafin ɗan adam ya ƙura iliminsa. Qala Ibn Jarir حدثني يونس أنبأنا ابن وهب قال قال ابن زيد حدثني أبي قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما السماوات السبع في الكرسي إلا كدراهم سبعة ألقيت في ترس. Ice samman bakwai idan ka kwatanta shi da kursiyu, sai ka maka ɗauki dirhami ƙwaya bakwai ka samu garkuwa mai faɗi ka watsa su a ciki. Ka san garkuwa wacce ake fita yaƙi da ita, ka san ana yin ta mai faɗi wacce za ta iya kare maka sara da harbi da suka. To in ka kwantar da ita a kwance, sai ka ɗauko sile guda bakwai, sai ka zuba silan a cikin wannan garkuwar. Me za su tare wa garkuwar nan? Sile bakwai. To haka samman bakwai ba za ta tare wa kursiyu da komai ba. Shi kursiyu nan na isa ne. To shi kuma kursiyu in ka ɗauke shi ka jefa shi akan al'arshi, shi kuma kamar ka jefa silai a daji. Za ka san abin na isa ne, na isa ne. So ake a ƙura ilimin mutum, a ƙura sanin da aka bashi. Wa ma utitu min ilmi illa qalila. Duk sanin ku Allah ya ce dan kaɗan ne.
Qala qala Abu Dharr sami'tu Rasul yaqulu mal kursiyyu fil arshi, kursiyun ka dangana shi ga al'arshi illa ka halqatin, sai zama kamar wani zobe ne min hadidin na ƙarfe, ulqiyat aka jefa ta baina zaharai falatin min al'ardi, aka shiga fangalan daji aka ɗauki zobe aka jefa daji, dajin Allah a jefa masa zobe. Daji ya san an jeho zobe? To haka kursi yake in aka jefa shi akan al'arshi. Wani mas'ud qal baina sama duniya, ita saman duniyan nan da har yanzu ba a gama da ita ba balle a je ta biyu. Wallati taliha, kafin a je ta biyu 500 amin, sai an tafi shekara 500, ko da a kumbo a holo ne. Wa zai je 500 din? Wa ma yake da 500 din da zai je? To sai an yi tafiyar shekara 500, sannan ninkin ta ma 500. To da kafin ka ratsa sama ɗaya kana buƙatar shekara 1000 kai kanka. Kai kuma lissafin ka 60 ne da 70. Faɗan da ya fi ƙarfin ka a mai da shi wasa ko? To. Wa baina kulli sama'in wa sama'in, tsakanin sama da sama kamsu mi'ati amin, shi ma 500 ne. Wa baina sama'i sabi'ati wal kursi, daga saman bakwai kafin a isa kursiyu kamsu mi'ati amin, shi ma 500 ne. Wa bainal kursi wal ma'i, tsakanin kursi da ruwa kamsu mi'ati amin, shi ma 500 ne. Wal arshi fawqa al ma'i wallahu fawqa al arshi la yakhfa alayhi shay'un min a'mali. Shi yasa ana lissafi sama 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 sama, daga nan ƙasa sai ina, sai ka ce sai sama, sai me, sai sama ta biyu, sai me, sai sama ta uku, sai me, sai sama ta huɗu, sai me, sai sama ta biyar, sai me, sai sama ta shida, sai me, sai sama ta bakwai, sai me, sai kursi, sai me, sai ruwa, sai me, sai al'arshi, sai me, Allah. To batun sai me kuma ta ƙare. Ba za ka ce kuma to sai me ba, a an je makura da an ce Allah to magana ta ƙare. أخرجه ابن مهدي عن حماد بن سلمة عن عاصم عن ذر عن عبد الله، ورواه بنحوه المسعودي عن عاصم عن أبي وائل عن عبد الله، قاله الحافظ الذهبي رحمه الله تعالى وله طرق. عن العباس بن عبد المطلب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم هل تدرون كم بين السماء والأرض؟ كن كسان nisan da ke tsakanin sama da ƙasa? Qulna Allah rasulu alam. Qala bainahuma masiratu 500 sana. Sai an tafi shekara 500. Wa fi kulli sama'in ila sama'in masiratu 500 sana. Kowace sama da tsakaninta da ta gabanta 500 ne. Wa kathifu, haka kauri, kaurin su, kullu sama'in masiratu 500 sana. Shi ma kaurin, ratsa kaurin, shi ma sai an yi 500. Kaurin ginin 500. In ba gayyata ka aka yi ba, ya ba ka je. Sai dai a gayyace ka, ko ba ka da katin gayyata. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka gayyace shi, kaga ai ya ji ya dawo a dare ɗaya. Kai ko ba ma ga gayyace ka, sai ka tsaya iya inda ilimin ka ya tsaya. Ka gama duk lissafin ka da ilimin ka da karatun ka da binciken ka da ƙaryar ka da gaskiyar ka, duka kare ta iya inda ka sani. Abinda baka sani ba kuma kai shiru. Wa baina sama'i sabi'ati wal arshi baharun, akwai wani teku, baina asfalihi wa alahu, daga samansa zuwa ƙasa, baina sama'i wal ardi, kamar tsakanin sama da ƙasa, shi kuma ya kai shi kuma 700 kenan. Wallahu fawqa zalika wa laysa yakhfa alaihi shay'un min a'mali bani adama. Saboda isa ce kawai. Akhrajahu Abu Dawud wa ghayruhu fi masail al-ula tafsir qawlihi wal ardu jami'an qabdatuhu. Ƙasa gabaki ɗayanta tana cikin dankin Allah, dankin da ya dace da shi. Athaniya anna hadhihi al-uluma wa amsalaha, wannan ilmummukan na sanin girman Allah baqiyatun indal Yahudi, tana nan a wajen Yahuda, suna sani suka ɓoye. Alladhina fi zamanihi, wanda suke zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, walam yunkiruha, bisi inkarin wannan ba, walam yata'awwaluha, ko bisi mata wata fassara da za ta fitar da ita daga ma'anarta ba. Athalisatu anna al-habra, wannan malami, lamma zakara halin nabi sallallahu alaihi wasallama saddaqahu, lokacin da ya ambaci wannan ga Annabi, sai alaihi salatu wasallam ya gasgata shi, domin dama abin da ake ruwaito mana daga Yahudawa kala uku ne: abin da ya dace da abin da ke hannunmu, marhaban da shi; abin da ya saba abin da ke hannunmu, A ban kwana da shi. Abinda bai ƙaryata ba, bai dace ba, mu karɓa mu karanta yadda suka rawaito, ba ƙari ba rage. Don kan mu ce ƙarya ne ya tabbata gaskiya, ko mu ce gaskiya ne ya tabbata ƙarya. Amma wanda muka tabbatar da ƙaryarsa mu wurgar, wanda muka tabbatar da gaskiyarsa mu karɓa, wanda ba mu da tabbas akan ƙarya ne ko gaskiya ne sai mu tawakkufi. Ba za mu ce ƙarya ba ne ba ilimi, ba za mu ce gaskiya ba ne ba ilimi, sai mu tawakkufi. La nusaddiquhu wa la nukadhibuhu. Arabi'a wuqu'ud dahiki, murmushi da dariya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana murmushi yana dariya alaihi salatu wasallam, sai dai ba kyakyatawa ba. Mi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda zikril habri hadha al-ilm al-azima, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi yayi dariya saboda wannan malami ya ambaci wannan ilimi mai girma, shi da sanin girman Allah da buwayarsa da isassa da ikonsa da mulkinsa, komai yana ƙarƙashin isassa. Al-khamisatu at-tasrihu bi zikril yadayn, an ambaci hannaye da suka dace da Allah. Dama da abin da aka jingina a Allah to kuma ya fita daga kwakwalwar mutum. Yadda baka san zatin Allah ba, to haka ba za ka iya sanin komai na Allah ba, sai abin da ya sanar da mu kawai mu tsaya a nan. Anna samawati fi yadi al-yumna wal ardina fi yadi al-ukhra, shi ma ukhra ya ce a wannan hadisin. As-sadisa at-tasrihu bi tasmiyatiha ash-shimal, wannan hadisin da ya ce shimal din wato shaz ne, shi ba aiki da shi tunda ya ce wakilta yadayhi yaminu. Hasabi'atu zikrul jabbarina wal mutakabbirin inda zalika, Allah zai ambaci masu girman kai, masu takama. Kenan ya kamata tun a nan mutum ya watsi da takama saboda iliminsa ko mulkinsa ko kuma kuɗinsa. Dama su suka fi jawo takama. Ko da yake ana samun talaka ma mai takama. Allah wallahi kuwa Allah bai da ko sisi, shi ba mulki ba kuɗi ba karatu, amma Allah ka gaida yake fasa kai, abin zai baka haushi. To saboda haka girman kai dai a guje shi. Qauluhu ka khardalatin fi kaffi ahadikum, da ya ce kamar komayya ce, ƙwayar komayya a tafin hannun ɗayanku. Yadda komayya an ɗora ta a tafin hannunka kamar ƙwayar gero ko ƙwayar alkama, an ɗora ta a tafin hannunka, me za ta tare ma? Wani nauyi za ka ji? To haka nan sama take da ƙasa. Hatta sa'atu izamul kursi, girman kursi bin nisbati ila samawati, in an jingina ta ga sama. Al'ashira azamatul arshi bin nisbati ila kursi, ka duba girman shi kuma al'arshi in aka dangana shi da kursi. Alhadiyata asharata anna al'arsha ghairul kursi wal ma, al'arshi daban, kursiyu daban, kuma ruwa daban. Athaniyata asharata kam baina kulli sama'in ila sama'in, tsakanin kowace sama da sama 500. Athalisata asharata kam baina sama'i sabi'ati wal kursi, tsakanin saman wato bakwai da kursi shi ma 500 ne. Arrabi'ata asharata kan bainal kursi wal ma, shi ma 500 ne. Alkhamisata asharata annal arsha fawqa al ma'i, yana burbushin ruwa. Alkhamisata asharata annal arsha fawqa al ma'i, ko bainal kursi, anna Allah fawqa al arsh, anna al arsha fawqa al ma'i, shine alkhamisata ashara. As-sadisata ashara anna Allah fawqa al arsh, mustawan ala arshihi, ya faɗi ayoyi guda bakwai. Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. As-sabi'ata ashara kam bayna as-sama'i wal ard, tsakanin samai da ƙasa zai kai nawa? 700 kenan in an je can saman ƙarshe, in kuma daga nan zuwa can ne 500. As-saminata asharata kithafu, kauri kulli sama'in, kaurin kowace sama, kamsu mi'ati sana, shekara 500 kaurin. Wannan fa ba a faɗi a tafiyan me ba, ba a ce a tafiya haske ba fa, ba a ce a tafiyan mala'ika Jibrilu ba, don shi mala'ika Jibrilu yana da fiffike 600 in ya kunna biyu. Ko jirgi ne aka ce yana da inji 100, yana da inji 5 ko inji 6. Tun yanzu ana tunanin saboda sha'awar da ake ta yi na ai sauri, ana tunanin nan gaba za a yi jirage waɗanda gudunsu zai ƙaru kamar ƙiftawa ido da bismillah. Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Su ifritu suna nan za su yi mana jirgi qabla an taquma min maqamika. Saboda nan gaba za ka iya yin magariba kai isha a nan, kuma ka je ka samu jirgi mai tsananin gudu ya kai ka Saudiya a minti 15, ka je ka yi Ka yi magariba a nan, ka je ka yi isha a Maka. Ana tafi ai. An ka kula yanzu zamanin na sur'a ne, sur'a gaggawa ake so a yi. Kawai dan dai ba za a iya ɗauko can a dawo da shi nan ba ne, amma so ake da nan da can ɗin ya zama ba ɓata lokaci. To minti 15 ya kai ka Saudiya misali. Kaga za ka iya magariba a nan, kai lazumin ka, kai nafila, kuma ka je kai isha tare da Sudais. Ana tafe a kalla. Ai abubuwan da ake son a kirkiro masu bala'in sauri, dan ma ana rage abin saboda wani saurin kuma yana haɗuwa da ƙara da gudu. To kuma ana tausayawa irin gidajenmu na Afirka, wanda wani abu in ya ƙarfi da yawa sai dai ka ji gadonka da katangarka ta rubuta kanka. At-tasi'ata asharata anna al-bahra allazi fawqa as-samawati, shi wannan tekun da ke burbushin sammai kuma, baina a'lahu wa asfalihi, tsakanin samansa da ƙasa, masiratu kamsu mi'ati sanatin, shi ma shekara 500 ne. Wallahu a'lam. Shi yasa malai ya rufe mana kitabut tauhidi da hadisin ganin girman Allah. Ma'ana duka abin da aka faɗa na tara tauhidi da tsara tauhidi da kiyaye tauhidi da kiyaye abin da zai warware tauhidi ko ya tauye tauhidi, duk ba mai bin waɗannan sai wanda yake ganin girman Allah. Shi yasa ƙarshen kitabut tauhid malam ya mana babi akan ganin girman Allah subhanahu wataala. Alhamdulillah, yau muka zo ƙarshen littafi na farko cikin littattafai 19 da ke ɗauke a cikin wannan littafi. Mun karanta babi 66, 66 muka karanta babuka a cikin darasi 53. Mun karanta hadisai 124, bil mukarrar guda 126. Bukhari da Muslim su ruwaito mana hadisai 61. Akwai 55 waɗanda ba Bukhari da Muslim suka ruwaito ba, a cikinsu akwai sahihi, akwai da'ifi, akwai hasanu. Akwai hadisai guda takwas da ake da jayayya akan ingancin su ko rashin ingancin su. Sannan mun karanta ayoyi 85 a cikin kitabu tauhid. To alhamdulillah, abinda muka faɗa daidai daga nan zuwa can, Allah ya amsa mana. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ta'ala ya yafe mana, ya kiyaye mu daga aiki da kuskure. Insha Allah darasi na gaba za mu tashi Kashfu Shubahat, wanda shine littafi na biyu. Dama kun san littafai ne guda 19, duk na tauhidi aka haɗe su guri guda. Daga ciki akwai Kitabut Tauhidi wanda muka kare shi yau. Na biyu akwai Kashfu Shubahati. Na uku akwai Al-Usulus Thalasa. Na huɗu akwai Alqawaidul Arba'u. Na huɗu akwai Masailul Jahiliya. Na biyar akwai Tafsir Kalimatu Tauhid. Na bakwai akwai Sittatu Usulin Azima. Na takwas akwai Nawaqidul Islam. Na tara akwai Fadlu, babu Fadlul Islam. Na 10 akwai Aljami'u li Ibadatillahi Wahda. Na 11 akwai Ma'anar Tagut. Na 12 akwai Usulus Sunna. Na 13 akwai Al'aqidatu Tahawiyya. Na 14 akwai Al'aqidatul Wasitiyya. Na 15 akwai Al'aqidatu Safariniya. Sannan na 16 akwai Sulamul Wusuli ila Ma'rifatul Usuli. Na 17 akwai Lum'atul Itiqadi Alhadi ila Sabilir Rashadi. Na 18 akwai Muqaddimatu Risalatu Abi Zaid al-Qayrawani. Da na 19 akwai Al-Aqidatul Ha'iyya. Waɗanda su ne tafai guda 19. Allah ba mu ikon ka yi aiki da su da kuma fahimtar su.